Masu sauraro, barkanmu da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar Brazil ta gayyaci jakadan Amurka don ya bayar da bahasi kan yadda aka mayar da 'yan ƙasar gida hannayensu ɗaure da ankwa. Ana sa ran cewa Falasɗinawa sama da 500,000 ne za su koma arewacin Gaza a yau Talata. Shugaban ƙasar Ghana ya kafa kwamitin da zai ƙirƙiri hukumar kula da albarkatun zinare da ke da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin ƙasar.
Yau ana sadda zinarin ne ko ta yaya ba amfani ƙasar mu Ghana take samu. Akan haka gwamnati na His Excellency John Dramani Mahama ya kawo sabon salo.
To a ɓangaren wasanni kuma an bullo da dokoki da ƙa'idoji a kan damben gargajiya a Najeriya.
Shi za mu ke zan tsabtace abun a yi shi da ka'idoji, kuma duk wani shirmen da ake yi a rage. Allah ne kawai zai gama abu 100%, amma mun muna ƙoƙarin dai a tare da abu 70 to 80% ci gaba.
To amma duk kafin mu je ga rahotannin sai na karanto muku labaran duniya. Sunana Haruna Ibrahim Kakangi. Farashin hannun jarin kamfanonin hada na'urori na ci gaba da faɗuwa a kasuwannin nahiyar Asiya bayan da hannun jarin kamfanin hada kwakwalwar kwamfuta na Amurka Nvidia ya yi asara mafi girma a tarihinsa a kasuwar hannun jari ta Amurkar. A Japan, wani kamfani da ke samarwa Nvidia da kaya ya yi ƙasa da kashi 10 cikin 100, yayin da kamfanin SoftBank ya faɗi da kashi 6 cikin 100. Wannan asarar da kamfanonin suka tafka na zuwa ne bayan sakin ƙirƙirarriyar basirar matambayi ta DeepSeek mai matuƙar arha mallakin wani kamfanin ƙasar China.
This has really upended so many assumptions about the cost, but also
Wakiliyar BBC ta ce wannan ya sauya tunanin da ake da shi kan kuɗin da za a kashe ko ƙarfin lantarki da ake buƙata wajen samar da irin wannan fasaha idan har China za ta iya samar da ita ta amfani da abubuwa 'yan ƙalilan. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya kamata wannan ya zamo matashiya ga kamfanonin fasahar zamani na Amurka. Brazil ta gayyaci jakadan Amurka a ƙasar domin ya bayar da bahasi bayan da aka mayar da 'yan asalin ƙasar gida daga Amurka hannayensu ɗaure da ankwa. A ranar Asabar gwamnatin Brazil ta bayyana lamarin a matsayin take haƙƙin 'yanci rani. Wasu daga cikin 'yanci ranin sun ce an hana su ruwan sha da kuma zagayawa banɗaki a lokacin da suke hanyar su ta komawa gida. Yanzu haka dai Amurka ta ci gaba da korar baƙi daga ƙasar, inda a ranar Litinin aka mayar da ɗaruruwan baƙin haure zuwa Guatemala. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana sa ran cewa Falasɗinawa sama da rabin miliyan za su koma gidajensu a arewacin Gaza a yau Talata. Ƙungiyar Hamas ta ce sama da Falasɗinawa 300,000 waɗanda yaƙi ya tarwatsa su ne suka koma gidaje da aka yi raga-raga da su a arewacin Gaza a ranar Litinin. Hotunan da aka gani a yau sun nuna yadda Falasɗinawan ke tafiya a cikin motoci suna ratsa yankunan da aka yi wa rugu-rugu. Sannan har yanzu kuma akwai waɗanda suke taka sayyada a ƙoƙarinsu na komawa gida. Ƙungiyar Islamic Jihad ta saki bidiyon da ke nuna cewa ɗaya daga cikin waɗanda za a saki a Arbel Yehud, wato tana nan raye, wadda ake takaddama kan sakinta ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Gaza. Isra'ila ta ce ta tabbatar da cewa takwas daga cikin waɗanda aka tsara cewa Hamas za ta saki ƙarƙashin yarjejeniyar sun mutu. Wani jami'in gwamnati a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya sanar da cewa yanzu haka sojojin ƙasar ne ke iko da mafi yawan unguwannin Goma, birnin da ke gabashin ƙasar. Mihingo Nzangi, wanda shine ɗan majalisa mai wakiltar yankin, ya shaida wa 'yan jarida cewa sojoji sun yi maganin 'yan tawayen M23 waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce na samun goyon bayan Rwanda. Sai dai har yanzu 'yan tawayen na ikirarin cewa suna iko da birnin.
M23 says it's fighting to protect a persecuted Tutsi minority.
Wakiliyar BBC ta ce M23 na ikirarin cewa tana ƙoƙarin kare tsirarin 'yan ƙabilar Hutu ne waɗanda ake ciwa zarafi. Kuma wannan lamari ne da Rwanda take goyon baya, sai dai ta ce bata tsoma hannu kai tsaye cikin rikicin ba, duk wadda cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana da hannu. Tuni dai Amurka ta yi Allah wadai da harin da aka kai a birnin. An ta sakiyar wani ɗan Najeriya zuwa Amurka domin fuskantar tuhuma kan zargin amfani da hotunan tsiraici wajen tatsar kuɗi daga wani yaro Bature, lamarin da ya kai ga yaron ya kashe kansa. Ɗan Najeriya Hassan bin Hussein Abore Lawal ya kasance yana bayyana kansa a matsayin budurwa a shafukan sada zumunta, Inda ya yi amfani da hakan wajen yaudarar yaron mai suna Gavin Goffey, wanda ya riƙa tura masa hotunan tsiraici. Daga baya Hassan ya yi barazanar yaɗa hotunan idan yaron mai shekara 17 bai tura masa kuɗi ba. Yanzu haka dai Hassan mai shekara 24 a duniya na iya fuskantar hukuncin ɗaurin rai da rai idan aka tabbatar da laifin nasa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma za mu je ga rahotanni. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan dokar zartarwa wadda za ta sake fasalin rundunar sojin ƙasar. Dokar da ya sanya wa hannu a ranar Litinin za ta haramta wasu nau'ukan jinsi a tsarin aikin sojin ƙasar. Hakanan kuma dokar za ta cire amfani da jinsi ko inda mutum ya fito domin shiga aikin soja da ofishin kula da harkokin tsaron ƙasar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Fadar White House ta ce dokar zartarwar da Trump ya sanya wa hannu ta mayar da sojoji 8,000 da aka sallame su daga aiki saboda kin amincewa da a yi musu rigakafin cutar corona. Haka kuma fadar ta White House ta ce ƙarin wasu daga cikin dokokin ɓangaren zartarwar da Trump ɗin ya sanya wa hannu na umartar jami'an gwamnatin da su fitar da wani tsari kan sojojin da suka sauya jinsi. Sai dai sanarwar ta ce matakin ba yana nufin an sallami waɗanda suka sauya jinsi daga aiki ba. Wata ƙarin dokar zartarwar ta huɗu da Trump ɗin ya sanya wa hannu ta umarci da lallai a samar da wani jirgi mara matuki na Amurka kwatankwacin wanda Isra'ila ta yi amfani da shi a Gabas ta Tsakiya. Cire dai wannan tsari na ɗaukar aikin gwamnatin Amurka da na soji ga wasu nau'in jinsukan al'umma ya kasance ɗaya daga cikin ginshikin alƙawarurruka da Trump ɗin ya ringa yi a lokacin yaƙin neman zaɓensa, wanda yanzu haka ya fara aiwatar da shi bayan da ya kama aiki a makon da ya gabata.
An gaishe da Khalifa Shehu Dokaji. Kuma a jiya Litinin ne shugaban na Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan wannan doka. To har yanzu a Amurkar, fitowar manhajar ƙirƙirarriyar basira ta idan matambayi mai suna DeepSeek ta gigita harkoki a kasuwannin hannun jarin Amurka ta Wall Street, inda kamfanin Nvidia ya yi asarar fiye da dala biliyan 500 a darajar hannun jarinsa. Manhajar DeepSeek wadda aka kaddamar a makon jiya ta yi wa abokan takararta zarra, ciki har da manhajar idan matambayi ta ChatGPT, inda ta zama